In dai auren gidan biyar ne, ko sakin matar kai sai ka da ta, sai dai in ba ku fara haihuwa ba. Amma in dai an haihu, ya kasance kuma auren gidan biyar ne, kuma ya kasance an yi rabuwa, sai ka da matan nan dolan ka, saboda za ka ji.
اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkanmu da shigowa wannan lokaci a wannan makaranta tamu ta YouTube channel mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, ta yadda ne maka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zai zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkamu da wannan lokaci, mun sake dawowa a karatunmu na gaba, mun sake dawowa a wannan lokaci, a wannan rana mai albarka wacce ta yi daidai da ranar Alhamis, wacce muka ce duk ranar Alhamis in dai Allah ya ba da iko da rai da lafiya, to za mu dinga kawo muku karatu wanda zai amfani kowa cikin yadda Allah. A yau muna Alhamis wacce ta yi daidai da 27 ga watan Rabiul Awwal, hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445, wacce daidai da wato 12 kenan ko 12 ga watan wato 10 kenan, watan Oktoba 2000 hijira, wato a miladiya ta Annabi Isa 2023. Barkamu da wannan lokaci, mun sake dawowa, za mu ci gaba da akan karatuttukanmu da muka saba cikin yadda Allah a wannan lokaci. A yau za mu ɗora akan karatunmu na abin da ya shafi wato sharika. Sharikan nan ta ɓangaren aure ne, ko ɓangaren kasuwanci ne, ko ɓangaren menene menene. To insha Allah in dai an bi wannan ƙa'ida, da izinin Allah ita ma tana tafiya, kuma za mu gama, in mun gama sannan za mu gane a wanne ne ya fi ƙarfi a cikin wanne ne mutum zai fi amfani da shi, kuma wani lokaci ya kamata a ce an fara wannan mu'amala ko an fara wannan shirikar. Idan menene duka ne za mu kawo da izinin Allah. Kwanaki mun tsaya mun yi bayanin a kan cewa idan ka tare sunanka da sunan wanda kake so, ka raba da tara tara, ragowar da ya baka sai ka ƙara bakwai, abin da ya baka ka gani nawa ne ragu daga ɗaya zuwa tara. Mun yi bayanin ɗaya, mun yi bayanin gidan biyu, mun yi bayanin gidan biyu kenan insha Allahu. To a yau ina ganin za mu ɗora a kan gidan uku. Wato shi gidan uku, idan ya kasance ka tare sunanka, kamar an samu lamba ɗaya da lamba, wato ya kasance dai uku ne ragu. Misali an samu lamba biyu, kamar harafin sunan macen ya ragu lamba biyu, namijin kuma ya ragu lamba uku, kaga biyar kenan. Biyar aka ce sai ka ƙara bakwai, zai baka 12 kenan. 12 ka cire tara zai baka uku. Kaga wannan shine ya kasance kamar a ce auren gidan uku kenan. To yaya wannan aure yake shi kuma a tarihinsa? A bisa ƙa'idar wannan maluma suka ce wannan aure gaskiya shi ma aure ne mara kyau. Inda ya kasance aure ne auren gidan uku, to aure ne gaskiya aure ne mara kyau. Saboda a ce aka ce lokacin duk wani abu da yake magana akan mara, wato kamar ita lamba ukun, lamba uku a wannan ka'idar ba lamba ce mai kyau ba, ba ta da alheri kwata-kwata a cikinta. Idan ya kasance kaga auren ne na uku an samu daidai, ana samun kwanciyar hankali, ana samun buɗi, to ɗayan biyu ne ya faru. Ko dai ya kasance a harfan macen da namijin sun haɗu akan kamar ma'i da ma'i ko ma'i da turabi, yawa, ko kuma ya kasance nari da hawa'i, to za a iya samun zaman lafiya, amma fa wahalar da ke ciki ta fi yawa. Amma ya kasance harufan ma ba su haɗu ba, sannan ya kasance lamba uku ne, to gaskiya wannan auren aure ne na rigima, za a yawan ringa rigima. Domin a lokacin da Annabi Adamu da Hawwa'u, a Allah ya ƙara musu yadda, suna gidan aljanna suna su biyu, sai suka haɗu na uku, sai shaiɗan ya shigo musu a cikin na uku. Shaiɗan sai ya zo na uku, ya kama musu busa, yana maganganu, yana yaudarar, yana kamar ziga, yana kamar nuna musu ai tunda Allah ya ce kar ku ci wannan bishiya, eh, Annabi Adamu, Allah ya ce kar ku ci wannan bishiya, kan ma kusance ta. Yawa, shedan ya zo yana ce muku ai Ba komai ba ne yasa Allah ya ce kar ku ci wannan bishiya illa an takuna malakaini, dan kar ku zama wato mala'iku ne nan, ko kuma malikaini, dan kar ku zama sarakuna. Hisa Allah ya ce kar ku ci wannan bishiya, ko kuma ku kasance dawwammu a gidan aljanna. In kuka ci wannan bishiya to za ku dawwama, amma in ba ku ci ba to ba za ku dawwama ba. Sai ya aka ya aka ya aka ya aka yi fa wasa wasa lahum shaytan, shaytan sai ya ce musu alwaswasi. A ƙarshe dai ya aka yi? A ƙarshe dai Annabi Adamu da Nana Hawwa, Allah ya ƙara musu yadda, suka ci wannan bishiya. Ma'ana shaiɗan shine sai ya shigo musu a na uku, suka ci wannan bishiya. Daga ƙarshe kuma sai Allah ya ce to ihbitu minha jami'an, ku fita ga baki ɗayan ku, ku fita. Domin sai da Allah ya ce masa me yasa ka ci wannan bishiya? Allah ya tambaya, ya Adamu, a me yasa ka ci wannan bishiya? Ban hana ku ba? Alaman ahakuma an tilkuma shajarati wa qulla kuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Ban gaya muku ba kar ku ci wannan bishiya ba? Ya akai, ya akai, ya akai? To Annabi Adamu suka ci wannan bishiya, a nadama ta kama Annabi Adamu. To Annabi Adamu sai ya roki Allah, ya ce Allah, rabbana zalamna anfusana, Allah na zalunci kaina, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina, Allah na zalunci kaina. To a ƙarshe dai Allah ya ce ba'adukum li ba'din menene aduwu, ku fita daga gidan aljanna, shahin ku da shahin ku kuna maƙiyan juna. To gaskiya wannan aure in ya kasance an yi wani irin wannan haɗuwar, ya kasance harufan naka an haɗu kamar lamba 2 ne da lamba 3, kaga turabi da hawa'i kenan. Sannan ya kasance auren gidan uku ne. To gaskiya tsakani har ga Allah, gaskiya a ƙa'ida, a bisa ƙa'ida, sannan ya kasance yauwa, ya kasance an yi wannan abun, an samu wannan abun guda biyu, kaga bai da kyau, harufan ba su zo ɗaya ba, ɗabi'un harufan kenan. Sannan ya kasance lambar lamba 3 ce, ita ma mara kyau ce. Sannan ya kasance aka samu auren, za mu zo mu bayani cewa ga lokacin ranakun yin aure. In ya kasance aka yi auren a irin wannan ranakun, ko kuma ba a samu wannan ranakun an yi auren ba, ya kasance gaskiya haka, to tsakani har ga Allah ka je ka tuntuɓi aurenka, auren za ka ga kwata-kwata bai da kyau, ba albarka, tashin hankali da rigima da komai da komai ya fi yawa a ciki. In dai an samu ƙa'idar nan guda uku, ba abin da zai hana ba a samu tashin hankali ba, illa ƙalilan wannan Allah zai sa gashi abin haka yake mara kyau ne, amma kuma kaga ana samun sauƙi dalilin wasu dalilai kuma da Allah ya ba kansa ne. Amma mafi yawanci gaskiya auren nan na uku in ya kasance an samu haka, gaskiya aure ne mara kyau, kar a ma fara shi, gwara a haƙura. In kuma an riga an shiga, to akwai mafitoci, mafita mafita da zan bayani kamar nan gaba insha Allah. To wannan aure haka yake, kamar yanzu ne malamin da ka je ma bincike sai ya gaya ma auren nan kakka yi shi, in dai har ba a fara ma zuwa wajen yarinyar ba, in dai kasuwancin ba a fara, aka ce to a fasa, a haƙura a nemi wani ko kuma a nemi wata. Ka ce a'a, ni dai ina son ta kaza kaza, sai na aure ta. To shikenan, ka je ka aure ta din. Kana zuwa ka aure ta, nadama da komai da komai, kamar ina nadama ta Allah ya ce kar ku ci ku bishiyan nan, me yasa kar ku ci? Suka zo suka ci bishiyan nan, ai ko nadama ta kama Annabi Adamu. Kai ma kai wasa, nadama sai ta yi ta fare duka, ka zo kana cewa ai wallahi ai kaza kaza kaza, soyayya ce ta ɗebe ni, menene menene menene. Kuma irin wannan auren da yake mummunan nan mara kyau, za ga an fi soyayya a jiki. In ka ga irin mahaukaciyar soyayya nan da ake yi tsakanin ma'aurata ko kuma tsakanin saurayi da budurwa, irin makauniyar soyayyar nan, wallahi mafi yawanci za ga auren ba mai kyau ba ne ba. Kawai irin makahon so nan sannan ne bai da kyau auren mafi yawanci, ba a ce duka ba, ba a ce duka ba, amma mafi yawanci za a ga macen da namiji in suna wannan mahaukacin soyayyar, za a ga auren, za a ga mafi yawanci na hisi ne, mara kyau ne. In aka yi wahala za a ci, kuma da yawa za a ga an aka yi auren sai ga kwana kaɗan sai ga an samu matsala. To mafi yawanci irin wannan auren ne gaskiya mafi yawancinsa bai da albarka. 99 a cikin auren da ya kasance an samu abubuwan nan guda uku, ya kasance ga lambar bata zo daidai ba, sannan auren ya kasance na hisi ne irin lamba 3, ya kasance kuma an samu wata rana, rana mara kyau aka yi aure. Gaskiya auren nan za a ga 99 irin wannan auren ba kyau ne da shi ba, bai da kyau kwata-kwata. Gaskiya kan haka abin yake, tabbas ko haka yake. To wannan shine biyan da haka wannan aure na gidan uku aure ne na gaba, Ba'adukum li ba'din adu, aure ne na gaba. Za a tunda a wannan lokacin su uku ne a duk duniyar nan, ga Annabi Adamu, ga Hawwa, ga kuma Shaiɗan a gidan aljanna. Allah ya ce ba'adukum li ba'din adu, ku fita shashin ku da shashin ku gabaki ɗaya kuna maƙiyan juna. Wannan aure gaskiya aure ne na Bahaushe ma ya ce a mace in ta yi wani abu ta ce na shiga uku. Mafi yawanci shiga uku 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 nan gaskiya mafi yawanci ko a Hausa ma abin ba mai kyau ba ne ba. To haka wannan lamba ukun nan gaskiya lamba ce mara kyau, da haka sai a guje ta. Yawwa, idan ba a fara kulla ba, kasuwanci ne ko aure ne, in ba a fara ba shikenan. In kuma an fara, to sai a bi wasu hanyoyi nan gaba da za a samu sauƙi. Amma fa abin yana nan, nan gaba za mu faɗi wani hanyoyi da za a iya samun sauƙi idan mutum ya riga ya faɗa irin wannan, saboda mafi yawanci mutum bai ma gane ya abin yake ba. Wannan kenan, auren gidan uku aure ne mara kyau. Sannan za mu je na gaba, aure na gidan huɗu. In ya kasance wato an lissafa an ga aure ne na huɗu, an lissafa tsakanin ɗaya, wato an haɗu tsakanin lamba biyu da lamba biyu, ma'ana turabi da turabi kenan, kuma ya kasance aka ƙara bakwai, kaga in ka cire dai ragowa zai baka biyu ne. To wannan aure ne na tsakiya, aure ne mawadda, waje ala bainakum mawaddatan, za a samu ƙauna, matuƙar ƙauna kuwa. In dai ya haɗu irin wannan za a samu ƙauna. Shi ba aure ne da ake tara kuɗi ba, ba aure ne da ake tara duniya ta taru ba, a'a, za a ga in ka nema mutajizi ne, in an nema a samu, in ba a nema ba kuma ka ga abin ba a samu inda ake so ba. Aure ne na tsakatsaki. Za ka ga dangin mafi yawanci irin wannan auren, za ka ga dangin matar suna yawan tallafawa namijin, ana samun jin kai tsakanin matar da namijin. Ba ta son a faɗi laifinsa, gata tana cin wahala a gidan amma ba ta son a faɗi laifinsa. Mafi yawanci auren, mafi yawanci in aka haɗa wato kamar lamba uku da lamba uku kenan ko? Yawa, in aka haɗe kamar lamba uku da lamba uku, ina ganin in ka haɗa shida ga bakwai zai baka 13, ka cire tara zai baka huɗu kenan. In aka samu kamar lamba uku da lamba uku, to mafi yawanci haka za a gani ana samun mawadda, za a samu ƙauna, ƙauna, amma shi ba a cika tara kuɗi, amma akwai zaman lafiya, akwai kwanciyar hankali, sai dai ba a cika tamun kambama ba a cikin wannan aure. Sannan mu je na gaba, auren gidan biyar. Shi kuma auren gidan biyar, wato a wannan ka'idar in ya kasance an lissafa a taƙaice lambar da ya baka lamba biyar, shi kuma ya zai kasance? Aka ce wannan aure ne na riba, aure ne na ƙaruwa, ana magana ne akan ƙaruwa ne, aure ne na ƙaruwa. Yawwa, dole za a samu ƙaruwa insha Allahu, dai ya kasance an haɗu tsakanin hawa'i ne da nari ya ba da lamba biyar kuma, ko kuma a samu turabi da ma'i ne ya ba da, to ko ma yaya ne dai, ko ma ya ɗan saba ɗin na ɓangaren harufan, in ya kasance auren na biyar ne, insha Allahu shine auren da za ka ga wato ana samun alfarma. Shi aure ne auren alfarma. Auren ba kai da matar yake ba, mafi yawanci akan 'ya'ya yake. Ba kai da matar yake ba, ba a nan abin yake ba, a'a, shi ba za a ga ribarsa ba sai an fara haihuwa. Lokacin da aka fara haihuwar ya mace ko kuma ɗa namiji, duk wani aka fara haifa, tunda aure ne na ƙaruwa, in dai har an haifi wani, to insha Allah daga lokacin za a ga matsalar ta fara yankewa. Mafi yawancin auren za ga daga lokacin da aka yi auren, za ga ana dai zama ne na akwai da babu, zaman ba daɗi haka dai. Ba kai baka ƙaru ba, samun ka bai ƙaru ba kuma bai ragu ba, kana nan kamar dai inda kake samu, kana samun 1000 kullum, haka za ka yi ta samu haka dai, sai lokacin da aka samu haihuwa. In kasuwancin ka ne za a ga ba zai tauye ba, kuma ba zai irin ƙaruwan nan ba dalilin auren ba. A'a, lokacin da aka fara samun haihuwa, to insha Allah in Allah ya da za ka fara ganin abubuwa, kasuwancinka zai bunƙasa, ribar ka za ta ƙara hauhawa, sannan kuma za ka samu alfarma. Ɗan nan da za a haifa mafi yawanci ɗa ne mai albarka, wannan ɗa na farko, mace ko namiji, dalilinta za ka samu abubuwan da baka tunani. Za ka ga misali, za ka ga ka je ka yi wani laifi, a zo za a kama ka, sai a ce wallahi ka ci albarkacin ɗanka, ko kuma ka ci albarkacin ‘ya'yanka, ko kuma menene haka, ko kuma aure ne za a yi saki, domin ana mafi yawanci ana iya saki irin wannan auren, ana iya rabuwa shi, amma ana iya dawowa. A inda ake samun sa, za ka ga namiji Ya saki matar. Mafi yawancin auren gidan biyar ɗin nan abin da yake faruwa kenan. Namiji zai matar tana yi wa namijin laifi, tana mai laifi, tana ɓata mare, tana cutar da shi, amma zai haƙuri dalilin 'ya'yanta. Zai ce wallahi, zai je wajen iyayenta, wallahi da ba dan albarkacin 'ya'yanta ba da ya rabu da ita. Mafi yawanci auren biyar ne ake wannan. Ba auren da ake mai irin wannan albarkaci din sai aure sai in dai kaji mafi yawanci an ce wallahi zaman 'ya'yana nake yi, haka zaka ji mata ta ce ai da ba dan 'ya'yana ba wallahi ba ma zan zauna da shi ba, albarkacin 'ya'yana yake, ni zaman 'ya'yana nake yi, saboda in ta tafi ba mai kula da su. Wayannan 'ya'yan dalilin su auren zai ɗaukaka, zai tafi. Ko da sakin matar ka yi, wallahi sai ka da ita. In dai auren gidan biyar ne, ko sakin matar ka yi sai ka da ita. In dai auren gidan biyar ne, ko sakin matar ka yi sai ka da ita. Sai dai in ba ku fara haihuwa ba, amma in dai an haihu ya kasance kuma auren gidan biyar ne, kuma ya kasance an yi rabuwa, sai ka da matan nan dolan ka, saboda za ka ji kana son ka dawo da ita saboda 'ya'yanta. Za ka ce albarkacin 'ya'yanta za ka dawo da ita, in ba da 'ya'yanta ba, ba ma za ka dawo da ita ba. To auren gidan biyar ne ake mai wannan abin mafi yawancinsa. Ko kuma macen, kamar yadda muka faɗa, namijin yana musguna mata, yana takura mata, yana kamba mata, ta yaji ta tafi gida, ita ma ta ji ba za ta iya zama ba, zaman 'ya'yanta take yi. Ko kuma a zo ana mata faɗa, ki haƙuri, ko dan 'ya'yanki ma ki haƙuri ki zauna. To wannan aure auren alfarma kenan, da macen da namijin kowa yana cin albarkacin wannan 'ya'yan, za a ga auren yana daɗewa. Ko da an samu saɓani, za a ga albarkacin 'ya'yan dai da izinin Allah sai an samu ɗaguwa, sai an tafi. Kuma za a ga mafi yawanci ana samun rigingimu kafin a haihu, amma daga a ce an haihu, wannan fitina tsakanin macen da namijin an sulhunta ta, wannan ɗan ya zo ya sulhunta wannan dalilin. Mafi yawanci auren yana da alfarma. Shi wannan auren auren alfarma ne, auren alfarma ne mafi yawanci insha Allahu. To haka auren yake kasancewa. Da haka wannan shine bayanin da yake magana kaɗan daga cikin auren biyar. Da haka shi ma idan mutum yana da wannan zai iya yin auren gidan biyar, shi ma yana da kyau, ba laifi. Tabbas kuwa auren gidan biyar shi ma za a iya yin sa da izinin Allah in mutum yana da buƙata. Da haka wannan kaɗan daga ciki kenan. Za mu ci gaba a karatunmu na gaba, za mu je mu ji shida ya take, bakwai ya take, da takwas ya take insha Allahu. Za mu ci gaba, kuma in mun gama wannan za mu kawo lokuta tare da manzuloli, manazil na ranakun da ya kamata a ce mutum ya ƙirƙiri wani abu, ranakun da mutum ya kamata a ce ya sa sababbin kaya, ranakun da ya kamata a ce mutum ya buɗe shago, ranakun da mutum ya kamata a ce ya fara zuwa, ya fara buɗe kasuwanci, ko kuma ya fara wani abu na alheri. Za mu zo mu gaggaya muku wannan ranakun. Da kanka za ka yi lissafin, ba ma sai ka tambayi wani malami ba. A'a, idan mun koya da kanka za ka fitar, ka ringa yi wa abu da kanka a cikin sirri, ba ma sai ka tambayi wani ba, da izinin Allah. Karatun mu na gaba za mu kawo yaya shauran aurarrakin suke. Yau dai kun ji da auren gidan uku, mun ce wannan mara kyau ne. Auren gidan huɗu shi ma za a iya yin sa shi kada ranka da hanne, ba a ɗaukaka kuma ba a ƙasƙancewa. Auren gidan biyar shi kuma aure ne na hauhawa, ƙaruwa na tallafi, na taimako, duk ana irin wannan auren. Aure ne za a ga duk albarkacin 'ya'yan za a ga ka samu abubuwa da dama insha Allahu. Yasa za a ga in mutum ya auren biyar, za a ga an samu hauhawa 'ya'ya da wannan matar da ta yi, za a samu 'ya'ya masu yawa, mafi yawancinsu kuma masu albarka, manya-manyan mutane, ko 'yan sarauta ko malumma ko kuma masu kuɗi a cikin wayannan 'ya'ya. Inda auren biyar ne, ba a cika samun gurɓatattu ba a ciki da izinin Allah. Za mu ci gaba, ko kuma ta a biyo mu a cikin wani tuna mai suna Surajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu ke fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, ta yadda muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zai zuwa gare ki cikin
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح.